Masu kallo, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokacin da muke kawo muku shirin Lafiya Uwar Jiki, wanda yake zuwa muku daga nan Kaftan TV Hausa da ke babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Kamar yadda kuka sani, shirin Lafiya Uwar Jiki shiri ne da ya saba gayyato muku ƙwararrun likitoci da ma jami'an lafiya domin warware muku abin da ya shige muku duhu dangane da lafiyar ku da ma tsaftar muhallin ku. Kamar kullum, sunana Safiya Isa Aminu, wadda ni ce zan jagoranci gabatar muku da shirin a yau. Kuma maudu'in da za mu tattauna a yau shine larurar ostomy, wanda mun taɓa tattauna shi a baya, amma a yau a ɗakin shirye-shiryen namu muna da babban likita wanda zai ƙara mana haske game da wannan larura ta ostomy. Amma kafin mu shigo muku da bakon namu, za mu je hutun takaitaccen lokaci. Kar ku nisa da akwatin talabijin ɗinku, za mu dawo ba da jimawa ba. Ku dakace mu. To madalla masu kallo, har yanzu dai kuna kallon shirin Lafiya Uwar Jiki da ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa da ke babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Kuma yau maudu'in da za mu tattauna a yau shine larurar ostomy. Kuma domin tattauna wannan batu a ɗakin shirye-shiryen namu muna da ƙwararren likita wanda ya ƙware a wannan fannin kuma zai ƙara mana haske dangane da wannan larurar. Kuma bakon namu shine Dr. Abdulrashid Abubakar. Dakta, muna maka barka da shigowa shirin namu.
Barka ne, barka da zuwa.
To madalla. Ka ji maudu'in da muke son mu tattauna, wato wannan larurar ostomy kenan. Kwanaki dai akwai wata mai ɗauke da larura wanda ta zo ta ɗan mana bayani a kai, amma dai za mu so mu ji ta ɓangaren ku gefen likitoci kenan. Masu kallon mu za su zo ka yi musu bayanin menene shi ostomy a likitanci.
Okay. Wannan ostomy wata hanya ce da ake yi wanda likitoci za su yi aiki a buɗe wata hanya ta fitar da najasa. Shi hanyar nan ana yi ne a jikin mara lafiya wanda ana buɗewa ta bangon cikin mutum yadda mutum zai samu a fitar da najasa ko kashi in an samu matsala a hanji ko fitsari, in an samu matsala a mafitsara.
Amma waɗanne irin marasa lafiya, tunda ka ce marasa lafiya su ake ma wannan, waɗanne irin marasa lafiya ne, ko mu ce masu wace irin larura ce suke cancanta a ma wannan ostomy ɗin?
Ana yi ma aikin ostomy akan masu larura mai tsanani wanda ya danganci sashen hanji wanda zai iya narkar da abinci ko kuma mafitsari inda fitsari zai fita. So misalin cutar shine masu cutar daji wanda zai samu sashen hanji ko mafitsara wanda ba za su iya amfani da hanyar fita na asali ba da kashi ko fitsari zai fita, ko kuma masu cutar kumburin ciki wanda muke kira irritable bowel inflammatory bowel disease, ko kuma yara wayanda suka samu nakasan haihuwa wanda za su samu matsala wajen dubura ko wajen fitsari.
Wato su wannan yara da kai magana, idan an haifo su ne ake haifo su da wannan matsalan, koko daga baya ne suke samu wannan?
Yawancin su idan an haifo su ne ake samun matsalan. Dama tun kafin a haifo su ne matsalan yake faruwa. So in an haife su shine za a gani ba sa iya fitar da fitsari ko kashi, ko hanyar ma bata buɗe gaba ɗaya ba, ba a buɗe yake ba, so ba a buɗe yake ba.
Ok, to shine sai kuke ma musu hanya ta nan kenan. To amma su kamar za mu ce su yara kenan, tunda za a ce lokacin ma suka fara suna girma, abubuwa na ƙaruwa. Kuna ka musu aikin ne maɗan lokaci sai a zo a buɗe can ta bayan nasu ya su ci gaba da fitar da bayan gida kamar yadda halittar take?
Hanyar dama shi ana iya yin shi ne ko ta wuce gadi ko kuma ta dindindin.
Za a iya yin shi, za a yin stoma ɗin ne a lokaci yanda in aka yi shi za a fita da shi saboda ita hanya ta asali ɗin ta ɗan huta ko cuta ta ɗan ta samu ta warke. In an samu an warke, bayan cuta ta warke, hanji sun zama daidai, za a dawo a mayar da shi yanda za a dawo a mayar da shi, a komar da hanjin yanda suke, yanda yaran za su iya bayan gida ko fitsari ta hanyar su ta asali.
Amma su waɗannan yara, za mu ce akan samu nasaran a dan an musu nan ɗin, kuma daga bayan an buɗe musu can ya warke su ci gaba da amfani da shi, koko wasunsu zai zama musu kamar na dindindin kenan, ba a iya buɗe can ainihin halittarsu?
Yawanci ana samun nasara in an buɗe shi a rufe shi bayan cutar ya warke, amma wasu kuma yanda in Allah ya yi zai zama dindindin saboda cutar ta zama ba a ganta ba lokacin da yake farkon shi, ya je ya yi tsanani sosai.
Amma to likita, a wani ɓangare na jiki ne ake yin shi wannan aikin ostomy ɗin?
Yawanci hanyar ana buɗe shi ne a ɓangaren cikin mutum. So za a duba hanya mai, za a duba waje mai kyau, ya danganta da abin da za a yi. In dai ta babban hanji ne za a yi, za a fitar da shi, ko ta ƙaramin hanji ko na mafitsara, ya danganta da matsalar da mutum da cutar da yake damun mutum. Amma dai asali ta bangon ciki ne za a fito da shi stoma ɗin.
Ok, shi hanjin kenan.
Eh, hanjin.
To amma kamar yadda kai bayani, akwai na babban hanji da na ƙaramin hanji. Duba da wannan larura takan samu yara kuma takan samu manya. Za mu ce shi na babban hanjin ko yaran su ma ana iya fitar musu da shi, ko babban hanjin na manya ne su kuma ƙanana?
Dukansu za a iya fitarwa da shi, a ko babba ko yaro yana za a iya fitar da shi. Dama ya danganta da wani sashe ne yake da matsalan. In cuta a babban hanji yake, ka babban hanjin za a fito da shi. In kuma a ƙaramin hanji ne abin yana sama, a ƙaramin hanjin za a fito da shi. In kuma wajen mafitsari ne, fitsari ne wajen mafitsarin ne za a fito da shi. So duka babba ko yaro, duk dai inda cutar take nan ne za a samu a hanyar ostomy ɗin.
Inda hudun yake. Likita, kwanaki kamar yadda na gaya maka, akwai ita wata da take ɗauke da wannan, ita tana ɗauke da shi colostomy kenan na dindindin. Na dindindin kenan ita take ɗauke da shi a lalurar cutar daji, kamar yadda ka bayyana mana farko cewa ita ma tana kawowa. To amma za mu so kai mana bayani me bambanci, don na ga sun kasu kusan kamar kashi uku ne ko? Akwai colostomy ɗin, akwai ileostomy da urostomy. Menene bambancin tsakanin su waɗannan guda uku?
Yau bambancin su shine inda aka samu aka yi aikin aka fito da hanjin. So in dai babban hanji ne shine ake kiran shi colostomy, saboda an fito da babban hanjin waje yanda za a samu a fito da kashi. In kuma ƙaramin hanji ne aka yi aka samu matsala aka fito da shi, shine ake kiran shi ileostomy. Shi ƙaramin hanji ne zai fito da shi, yawanci a ɗan saman ciki yake. Shi kuma na urostomy, shi in hanyar fitsari ne ya samu matsala, shine za a fito da za a yi mata hanya ta ciki, shine urostomy ɗin, sai a samu fitsari yana fitowa ta hanya.
To amma likita, shi wannan ostomy ɗin mutane da yawa ba su ma san shi ba sai daga baya bayan nan, wasu daga ƙila daga yau ne ma, kamar wanda ba su samu daman kallon shirinmu na baya ba, yau ne suka fara jin shi. Shi wannan ostomy ɗin za mu ce cuta ce ko hanya ce kawai ta jinya?
Ok, ostomy ba cuta ba ne, hanya ne ta jinya. Shi jinya ne, amma kuma yana maganin matsalolin da suka taso saboda wani cutan. So shi hanya ne kawai na jinya ne, zai taimaka ya kaure rauni na wani cuta da ya faru. Aiki ne yanda zai taimaka ya ceto da rai kuma ya inganta rayuwar ɗan adam.
Wato in mutum na da shi dai, za mu ce wata hanya ce da ta ba shi dama, saboda wasu za ka a fara kyamata mutum yana da wannan cuta, yana da wannan cuta.
Shi dama kawai dai a samu ne a hanya a ce wannan dai najasa ta fito waje, yanda tunda in dai yana cikin cikin mutum za a samu matsala. Shi ne so.
Amma wane irin aiki ne kuke yi a wajen shi wannan ostomy ɗin?
Aikin da muke yi ana kiran shi buɗan ciki, aikin buɗan ciki wanda muke kira laparotomy. So likita zai zo zai buɗe cikin mutum, a duba sashen da ba shi da lafiya, sai ya gyara shi. In ya gyara, sai ya fito da ƙarshen hanjin da ke da lafiya, Sai ya fito da shi, ya rami ta ciki, sai ya fito da shi waje, sai ya ɗinke shi, ya zaunar da shi a bangon cikin. So in aka zaunar da shi, shine in aka ɗinke shine za a mayar da shi stoma ɗin, inda jakan stoma zai dinga za a sa shi, zai dinga zama.
Amma wannan aiki yana ɗaukan dogon lokaci idan ana yin shi, ko dai na wani ɗan lokaci ne?
Ya danganta da cutar da aka samu a ciki gaskiya, ya danganta, amma dai baya ɗaukan wani dogon lokaci sosai. Akalla da maybe za a iya cewa awa 1, awa 2, in dai cutan ba wani babban cuta ba ne da aka samu, awa 1, awa 2 an gama aikin shi.
To amma likita, idan aka yi wannan aikin, mutum a ranar zai iya koma gida ya cigaba da hidimomin shi, koko dai kuna ɗan aje shi a asibiti?
Muna dan ajiye shi a asibitin mu gani yanda yanayin jikin shi yake, mu ga yanda wannan ɗin hanyar da aka buɗe za ta tsaya ko za ta, wani lokaci suna iya rufewa da kansu. So muna dan duba, a nuna mai, kuma a koya ma mara lafiyan yanda zai ɗauki nauyin kanshi, ya iya canja jakan, ya yi gyare-gyaren kanshi. Ana ɗauka.
Amma wane irin shirye-shirye da tanaje-tanaje kuke yi kafin yin wannan aikin? Yi ma mara lafiya shi, duba da aiki ne da yake buƙatan, za mu ce, kulawa ta musamman kenan, tunda abu ne da ya haɗa da cikin ciki, abu ne, guri ne mai saurin ɗaukar cuta ya kai jikin mutum, tunda an buɗe an fito da shi waje. Wani irin tanaje-tanaje kuke yi kafin
Muna shirye-shirye sun haɗu da kaman za mu zaunar da mara lafiyan, mu tattauna, mu ilmantar da shi game da bayanin dalla, mu mai bayani dalla-dalla game da shi aikin da za a mai da kuma stoma ɗin yanda yake. Kuma za a bashi, za a nuna mai yanda abin za a yi, kuma a bashi ƙarfin gwiwa, a nuna mai cewa ba wai ƙarshen rayuwa ba ne, abu ne da zai taimaka ya inganta mai rayuwan shi. So bayan wannan sai a zauna, za mu zauna mu zaɓi waje da a ɓangaren cikin shi da za a sa stoma na, a buɗe shi stoma ɗin. Sai kuma bayan wannan sai a yi tantance lafiyan shi. Shi za a ɗauki jini da fitsari, za a tantance lafiyan shi yadda in ya yi aikin zai iya zama da aikin, za a iya mai aikin, jikin shi zai iya ɗaukan aikin da za a mai. Sai kuma shirye-shiryen da za a mai na hanji. Wani lokaci ana ba su wani magani da za su sha da zai tsaftace hanjin nasu kafin a shiga aikin, kafin a shiga aiki.
Wato ana son za a aikin ba komai a cikin hanjin kenan?
In dai wani lokaci ana son ba komai a cikin saboda zai taimaka. Zai taimaka ya samu. Amma an kuma dai yanayin cutar ne dama, in cutar ne wanda an samu toshewa ne na wannan, kinga bayan da zai ya fito da ya fitar da shi, so dole kawai ya shi.
To amma waɗanne dalilai ne suke sawa har ya kai ga kuke ba da shawarar sai an yi wannan ostomy ɗin?
Manyan dalilai sun ya danganta da cewa in akwai wani lallacewa mai tsanani, in aka samu ko an yi rauni ne, an samu wani cuta wanda ya sa sashen hanji ya lallace da ba za a iya gyara shi ba ko ba zai iya warkewa ba. Za mu iya sai shi ne za mu shawara, mu yanke shawara cewa za a yi, ko kuma an samu rufewan hanya ta asali saboda cuta ko wani ko kumburin cikin, in an samu za a yi, za a yanke shawara cewa za a yi, a samu yanda najasan za ta na fitowa ta ɗan lokaci. In wanda cutar ne za ta iya warkewa, za a fitar da hanjin yanda shi duburan hanya ta asalin ta samu ta huta. Sai wannan, sai kuma wani lokaci ana yi ne don cetowar rayuwa.
To amma kamar yadda ka ce a cikin wannan dalilan naka da ka bayyano mana, za mu ce dole dole babu wani hanya ne, ko akwai wasu dabarun da kuke yi farko, idan ba a samu nasara ba ne sai ku kai ga kun ba da shawaran a yi wannan shi ostomy din?
Yawanci wannan ostomy din shine ƙarshe za a wuce, sai mun bi wasu hanyoyi daban-daban a duba a gani, tunda shi gaskiya aikin shi wannan din shi ɗaukar nauyin shi yana da ɗan matsala, yana da ɗan ɗaukar wannan, yana ɗaukar lokaci sosai. So za a iya samu a fara duba wasu hanyoyin da za a iya magance matsalar kafin a zo. In dai ba a samu dacewa ba ne, sai a zo daga ƙarshe a yanke shawarar cewa za a yi.
To amma akwai yiwuwar, kamar yadda kai mana bayani ta ɓangaren yara ɗin, kamar yadda ka ce akwai Na wucin gadi da na wani, akwai yiwuwar a maida mutum jikin shi ya ci gaba da rayuwar shi idan kamar na wucin gadi kenan, ba na dindindin ba, komai jikin shi ya koma lafiya lau, ya ci gaba da rayuwar shi bayan an yi aikin?
Eh, ana samun yiwuwar mai da shi stoma ɗin, hanjin, cikin cikin mutum in cutar ya samu ya warke kuma babu wani, kuma hanjin suna da lafiya, ba su da babu wani damuwa, za a iya mayar da shi. Sai a mayar da shi kuma in aka gama, shine muke kira ostomy closure ko reversal. So in aka yi shi, za a mayar da hanjin cikin ciki, a mayar da shi yadda mutum zai iya samu ya yi hanya ta asali ta buɗe kuma ya samu yana fitar da najasa ta hanya ta asali.
To amma shi wannan aikin, kafin ku kai ga cewan kila ya warke din, kamar na shi dindindin din kenan, yakan kai kwana nawa kafin ku ba da shawaran cewa, don kamar ita wannan da nake gaya ma mun yi hira da ita kwanaki, ta ce na farkon da aka yi an maida, an ba da 'yan kwanaki da aka sa a maida, kuma sai ya zo ya dinga zuba a cikin cikinta dai alamun kamar bai warke ba, an mashi garaje kenan zamu ce. Yakan kai kamar kwana nawa ne akalla dai kafin ku yanke hukuncin cewa a'a, wannan ya warke, a mayar da shi?
Yawanci akalla aiki na farko muna sa shi akalla sati 6 zuwa 8, shine zai sa shi a san cewa ya warke sosai, sannan sai a mayar da shi ciki. In dai babu wani damuwa, babu cuta, sati 6 zuwa 8 ya yi, ya danganta cewa komai na jikin mutum ya samu ya warke.
To amma akwai a lokacin da aka yi wannan aikin, zamu ce akwai wasu magunguna da wannan kenan da kuke bayarwa da zai warkar da shi?
Eh, muna ba su magunguna da zai taimaka ya kore cuta su da muke kira infection. Muna ba da magunguna da zai taimaka musu na zafi jiki, tunda an yi musu aiki ne, so dole an yanka jiki, za su na jin zafin jikin. So za mu iya ba su magunguna da za su taimaka su rage zafi, magungunan da za su taimaka su gina jikin, magungunan da za su taimaka su gina jikin su, tunda in an yi aikin za a dan akwai dan kwanakin da za a ba su cewa kar su ci abinci su samu. Eh, so za mu na ba su magunguna da za su taimaka su gina jiki kuma. Don da wani lokaci ma saboda cutar da ke kafin a yi ostomy din, wani lokaci ba sa cin abinci sosai saboda cikin su na kumburi, ba su iya fitar da saba su duka jikinsu, ƙarfin jikinsu ya yi ƙasa. So za mu ba su magunguna da za su taimaka su gina jikinsu. In sun fara cin abinci kuma, muna cewa suna cin abinci wanda zai taimaka yana gina jiki.
Wato na ɗan lokacin nan dai da aka yi aiki ba za su ci abinci ba, ko da abu mai ruwa-ruwa ne?
Suna fara ci irin kwana 1, kwana 2 ne za mu dan duba, eh, za a dan jira, amma dai bayan wannan za a fara su fara ci yanda kuma ma za su fara ci ne saboda mu ga aikin da aka yi stoma din ko yana fito, yana yi Yana fita yanda ya kamata.
fita yanda ya kamata. Eh. To amma menene bambancin shi tsakanin shi wannan ostomy din na wucin gadi da shi kuma na dindindin?
Babban bambancin shine wannan aikin da yake shi na dindindin ana yin shi ne saboda an samu tsananin lallacewan sashen hanji da ba za a iya gyarawa ba, su da zai kai ma a cire asalin hanyar fitan kashi ko fitsari. So shi kuma na ɗan lokaci shi ana yin shi ne saboda dama wani cuta ne da in aka ɗan bawa hanjin dama ya ɗan huta zai warke, ko kuma ma cutan ma dama ana son a ɗan hutar da hanjin ne, sai bayan ɗan lokaci in cutan ya warke, hanjin ya fara aiki da kyau, sai a mayar da shi.
Kamar shi wannan na wucin gadi ɗin da idan kuka ga yayi kukan maida shi daidai. Idan an maida ba a kan samu kila mara lafiya ya dawo ce muku kila cutan ta dawo bayan an maida da 'yan kwanaki ko wani abu?
Eh, wani lokaci ana samu in an maida sai su dawo su ce abin ya dawo, cutan ya dawo. So dole dai dama kafin a sallame su ma ana dubawa a gani yanda in sun ci abinci yana tafiya da kyau ne, ko suna samu su je bayan gidan, ko ba sa dawo, ba sa tafiya. In ba sa tafiya sosai za a ƙara dubawa wani lokaci yawanci, amma yawanci dai ana samun sakamako mai kyau. Amma kaɗan daga ciki za su iya samu abin bai kama ba, sai sun dawo an ƙara yin
wani. To amma a ganin ka likita, menene yake sa shi wannan ɗin ya dawo?
Tun farko ba a kai ga an kashe cutan ba ne, koko bayan kila kuna kamar an gama kuna ba su sharuɗa da za su bi? Dan na san kila daga farkon nan kukan ba su abubuwan sharuɗa yanda za su kula saboda a samu dai wurin ya ƙarasa warkewa. To kana ganin cutan ce ba a gama kashe ta ba gaba ɗaya a jiki, koko sakaci ne na shi mara lafiya yake kan sa ta dawo?
Wani lokaci yana iya fanni zai iya zama duka biyun. Wani lokaci zai zama sakaci ne na mara lafiyan. Akwai abubuwan da za mu ce kai yayi, ya samu yayi. Akwai abubuwan da za a bashi dalilai a ce yayi, ya samu yayi su. In kuma baya ɗaukan su da mahimmanci, sai ya samu sai stoma ɗin ta samu ta rufe su, dole sai an dawo. Wani lokaci kuma kawai yanayin jikin mutum ne. In an yi aiki, wani lokaci jikin mutum zai sa ba zai ɗauka ba yanda ake so, yanda dole za a dawo dai a ƙara buɗewa a ga an huta, an ga me matsala.
Amma idan aka samu irin wannan, dole kuna ƙara fito da hanjin ne tukunna?
Eh, ana ƙara fito da hanjin tukunna, saboda shine kawai shine hanyar da za a samu a hutar da hanjin, a hutar da hanyar da za a fitar da wannan.
To kamar ɗazu a bayaninka, a cikin dalilan da ke sa shi a yi wannan na dindindin ɗin da ka ce wasu larura tana sa dole sai an cire musu shi nan inda Allah ya halitta musu, kila ko wajen fitsarin nasu ko duburan, a cire shi gaba ɗaya a dalilin cuta. To za mu ce idan an cire wannan ɗin, za mu ce shikenan sukan samu lafiya daga dai ta wannan fannin, lafiyansu ta zauna kenan, ba wani ba akan samu wata matsala?
In an cire, yawanci dama ana ce musu ne, in an cire an ce musu wannan to an yi shi zai zauna da dindindin. Za a koya musu yadda za su na ɗaukan nauyinsu, za su na kula da hanyar inda aka buɗe stoma ɗin. Akwai jaka da za su iya sawa, za su iya sa shi ƙarƙashin kayan su, su rufe, su tafiyan su mu'amalan su na yau da kullum, babu wani damuwa sosai. Kawai babban damuwar nama farkon aikin, inda bayan an yi aikin ne da za a ba su da kafin su iya yin wannan da kansu. Shi ne za a koya musu yadda za su yi.
To amma bayan an ma shi mara lafiya wannan aikin ostomy, daga farko farko za mu ce yana shafar rayuwar shi ta yau da kullum?
Da farko farko kin ga tunda abu ne wanda bai taɓa yi ba, kuma yana gani abu ne ba wani ba abu ne na za a ce abu ne wanda yake mutane suka san suke wannan da shi ba. So abu ne da farko zai iya sa shi yana tunani sosai, tunanin shi yana wannan, ko ya samu baƙin ciki, saboda zai iya zaton mutane za su iya na kyamatan shi, kuma yana gani kamar tunda wannan ne najasa ne za ta na fitowa ta bangon cikin shi, yaga ko ba zai iya yin yanda aikin mu'amalar shi na yau da kullum ba.
Za mu ce dai yana taɓa rayuwansu kenan, su masu ɗauke da wannan.
Yana taɓa rayuwansu, amma in an koya shi ne dama muhimmin zaunar da su da za a yi tun farko, a ilmantar da su, a ba su kulawa, ya ba su shawarwari da za su yi. So in an dama daga farkon ne dan kwanaki, in kuma suka samu suka koya, wasu ma tunda sun san dama yadda abin yake, ba zai ma dame su ba sosai. In sun koya shikenan, za a ba su, za su samu dama.
To madalla dakta, za mu je hutun takaitaccen lokaci, kai ma kaɗan numfasa. Masu kallo, da fatan kuna jin daɗin tattaunawa mu kuma kuna amfana da abin da likita yake gaya mana. Amma a daidai wannan gaba za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo shirin namu zai ɗora. Madalla masu kallo, har yanzu dai kuna kallon shirin Lafiya Uwar Jiki da ke zuwa muku daga nan Kaftan TV Hausa da ke babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Kuma maudu'in da muke tattauna a yau shine larurar ostomy. Kuma a ta ɗakin shirye-shiryen namu muna tare da Dr. Abdulrashid Abubakar. Dokta, muna maka barka da dawowa hutun takaitaccen lokaci.
To dakta, kamar yadda muka ka fara cikin bayaninka, za mu zo yanzu kuma ta ɓangaren abinci. Za mu ce su waɗannan masu larurar, idan aka musu wannan ostomy ɗin, akwai wani abinci na musamman da shi kuke ba su shawaran su riƙa ci, ko akwai wasu kuma da kuke hana su su guje mawa yayin da suke ɗauke da shi wannan ostomy ɗin kenan?
Akwai shawarwari da muke ba su ɓangaren abinci, kamar abincin da za su dinga ci ko abincin da za su gujewa. Akwai kamar misalin abincin da muke ba su shawaran suna ci sosai shine abincin da zai gina musu jiki, shine ake kira balanced diet, yanda za su na cin abinci mai kyau da zai gina jikinsu. Sai kuma muna yawan cewa muna shawarta su suna cin abinci da zai dinga sa kashinsu ba zai yi tauri ba sosai. Su irin su kayan lambu da kayan itatuwa, 'ya'yan itatuwa, su shine za su taimaka yanda hanyar da aka yi ba zai toshe ba. Su kuma abincin da muke sa su su guje su, su ne abincin da zai iya sa kashin nasu yana wari, irin su kamar wake ko kabeji ko kwai haka. Za mu na cewa suna dan gujen su, suna ci da yawa, suna ci kaɗan kaɗan. Ko kuma abincin da za su iya toshe ɗin, kamar su masara haka, abinci dai masu kauri da za su sa kashin mutum ya yi tauri. So shine muke sa su mu ce su dai rage cin wayannan irin abincin.
Wato idan sun ci shi wannan ɗin da ka ce ana gujewa, ba a son su samu su yi kashi mai tauri ɗin, yana kawo matsala ne ma shi wannan aikin da aka yi?
Eh, yana sa hanyar ta toshe. To kin ga in ta toshe, hanyar kashin ba zai dinga fita yadda ake buƙata ba. Shine zai iya janyo matsala kuma zai sawo kumburin ciki. So yawanci ana ba su, ana son abincin yana dan sa kashin yana ruwa ruwa, saboda fitowan shi ya zama fitowa mai sauƙi, ba sai nan ana yana.
To amma shi kamar su ta ɓangaren waɗannan wanda suke sa wari ɗin, za mu ce duk da an sa musu wannan jakan, naga kamar ita wancan ta nuna mana akwai su abubuwa da ake ɗan feffesa da sauransu, yakan sa a ji warin, ko da kamar yanzu idan mutum yana zaune kusa da kai yakan sa a ji warin?
A yanzu fannin fasaha ya sa abubuwa sun dan an samu ci gaba sosai. Kamar yadda ta ce jaka, akwai jakankunan da za su sa da yake taimakawa ya tantance, ya rage warin kashin, ya sa zai rage, ba za a ji wari ba sosai, ko kuma ba za a ji shi ba gaba ɗaya. Akwai kuma ma abubuwa da za su na fesawa da za a koya musu yadda za su na wannan da zai rage shi warin da wannan. Kawai dai dama ana son ne kar dai yana yin yawa, amma dai dama akwai kuma shi jakan da suke da shi yana taimakawa da tunda an sa abubuwa, an samu sinadarai da za su iya taimaka su suna kashe wari.
Amma likita, kamar idan muka zo kuma still ta shi ɓangaren kashin kenan, idan ya yi ruwa ruwan da yawa, za mu ce ba zai iya kawo matsala ba, abin ya riƙa ɗagawa ko wani abu, ko ya riƙa zuba?
A dama matsalar ya danganta da sashen hanjin da aka yi ma aikin. Shi kamar na colostomy, yawanci dama tun da abincin ya zo ƙasa, jiki ya samu ya shanye bukatun da take so, so abinci kashin ya dan samu ya yi ba ruwa ruwa ba ne, ya dan samu ya fara tauri sosai. Amma aka yi na shi ileostomy, na wanda ke ƙaramin hanji, shi yawanci yanda ma abin da ke fitowa ruwa ruwa ne, ruwa ruwa ne yake fitowa dai, ba ko kuma ka gan shi kaman laka laka. So dama ya danganta da ta sashen da aka samu cuta.
Amma wace irin rawa likitoci suke taka, duba da kaga kamar ta farkon nan, idan aka ce ma mutum gashi za a yi mishi wannan aikin, ko ga yanayin da zai rayu da shi da sauransu, zaka ga wasu marasa lafiya daga nan suna shiga damuwa sosai. Wace irin rawa kuke taka wajen taimaka ma marasa lafiya wajen ba su, za mu ce psychological support kenan, na shiga wannan su damuwan da sauransu?
Muna yin, likitoci muna taka rawa mai mahimmanci akan muna ilmantar da su, muna ba su ilimi, mu zaunar da su, mu ba su cikakken bayani game da aikin da yadda rayuwa za ta kasance, wanda ke zai taya rage fargaba. Kuma za mu ba su tabbacin cewa dai wannan kwarin, mu ba su kwarin gwiwa cikin yadda cewa ba Ƙarshen rayuwa ba ne, kuma yadda za su iya rayuwarsu ta yau da kullum ba tare da wani nakasa ba ko wani wannan. Kuma wani lokaci an muna haɗa su da ƙwararrun ma'aikata da suka ƙware a ɓangaren su wannan, a ɓangaren ba da psychological support ɗin da za su taimaka su kwantar da zuciyarsu, su koya, su faɗa musu. Wani lokaci kuma muna haɗa su da wasu wanda aka yi ma stoma ɗin tun farko. Za a haɗa su yanda za su samu su zauna su yi magana, su tattauna, su ba su wannan.
Gaskiya wannan ma zai taimaka sosai saboda za su kwantar musu ma da hankali.
Shi ne, tunda su ne suka san yadda suke abin jikinsu ne, su za su iya bada.
Ya faru da su sosai, sun daɗe suna fama da shi.
Yauwa, su za su ba su shawarwari masu kyau.
To amma za ka ga akwai wasu marasa lafiyan da za mu ce kamar suna da taurin kai ne ko wuyar sha'ani wajen shi wannan aikin, idan an zo an tabbatar musu da cewa dole fa sai an buɗe cikin su fa an fitar da hanjin nan waje don a samun musu maslaha. Amma ta yaya kuke bi da dabarunku da shawarwari ku shawo kan irin waɗannan mara lafiyan idan kuka haɗu da irinsu?
Yawanci hanya mafi inganci shine za mu zaunar da su, mu faɗa musu gaskiya da fahimtarwa, mu ba su bayani a gaskiyan hali yanda yanayin jikinsu yake da cutar da ke damunsu, da cewa wannan shine hanyar da za a iya samu su samu sauƙi. In ba haka ba yana zai iya ba su matsala a kan gaba in ba su samu sun yi aikin ba. Wani lokaci za a iya cewa har za su iya mutuwa amma ba su samu sun yi wannan aikin da zai taimaka musu ba. Bayan wannan za mu ba su tattauna, mu nuna musu yadda zai ingancin rayuwarsu za ta karu, nuna musu cewa shi dama ba ƙarshen rayuwa ba ne, stoma ɗin nan hanya ce da za ta ƙara musu rayuwarsu inganci, kuma za ta ba su koma ayyukansu na yau da kullum. Sai za mu ba su, kamar yadda muke wannan, za mu ba su masu aiki ƙwararru da suke taimakon tunani, da suke ba da psychological support, mu haɗa su da su, su masu wannan. Sai kuma su ma mu taro su. Yawanci ana ba da wani zama yadda za a taro mutane da su aka yi musu aiki da wayanda da ake son a yi musu, yadda za su zauna, kowa dan zauna dai a samu a ba da a fuskanci juna.
Amma likita, menene babban amfanin yin wannan ostomy din? Duba da na san ba za a rasa mutane da har yanzu ba su amince a musu wannan ostomy din ba, sun kwamace su ta fama da wannan cuta a cikinsu. Wasu sun kwamace har su rayu su mutu da shi da a musu wannan aikin. Amma za mu so kai mana, kai mu masu kallon mu bayani menene amfanin yin shi wannan ostomy din.
Manyan amfanin da ke tare da ostomy ɗin nan shine, babban amfani shine ceto rayuwa. Yana iya zama hanyar da kadai zai iya ceto rayuwarsu, ya cire musu, in an cire wani sashen hanjin da ke da matsala, zai taimaka musu ya ƙara tsawon rayuwa. Sai kuma zai warkar da cutar, za a samu a warkar da cutar, tunda in an samu an buɗe stoma ɗin, in dai cuta ne wanda za ta iya warkewa, aka samu aka sa hanjin yana hutawa don ya samu ya warke, tunda ba sai yana aikin fitar da kashi ba ko fitsari. In ya samu ya huta, yana kawai ya san zai fuskanta ne wajen warkewa. So shi ne. Sai na ƙarshe kuma yana ƙara ingancin, babban amfani zai ƙara ingancin rayuwa, saboda yana zai ba mara lafiya dama ya fita daga gida, yanda ba sai kullum yana zirga-zirgan zuwa bayan gida ba, yana yi yana nan, amma zai iya ba shi dama ya fita ya yi aikin shi na yau da kullum, ba sai babu wani fargaba da cewa a na ci abinci ko na wannan ciki na zai iya kumbura, ba zan iya
Zai takura shi ma. To ai dan ciki na kumbure ma ai mutum ba zai iya yin abubuwan shi ba. Kamar likita, menene, wace irin gudunmuwa kake ganin iyali ko makusanta za su iya ba marasa lafiya da aka yi ma wannan ostomy din?
Iyalai suna taka muhimmiyar rawa game da taimakon tunani. Suna taimaka, za su in suka suna nuna mai ƙauna, suna goya mai baya, suna ba da suna Suna kuma ba shi haƙuri, suna lallasan shi, ana nuna mai cewa dai ba ana har yanzu dai babu wanda yake kyamatar shi, ana san shi, ana kuma suna taimakawa wajen aikin. Za su na taimakawa wajen gyare-gyaren, suna yanda za a koya musu yanda ake canja jakan ostomy din, yanda shi ma ba dole sai shi kadai ne zai dinga yi ba, za na taimaka mai. Sai kuma za su taimaka su ma suna ƙarfafa mai gwiwa, tunda in ya ga mutane, iyalansa da wannan suna kusa da shi, ba sa guje masa.
Sosai, mara lafiya ma zaka ga wani bin ko a asibiti aka zo duba mara lafiya fa, idan ya ga 'yan gidansa sai ka ga wani ƙarfi, sabon ƙarfi ke zuwa mishi.
Shine. So su ma iyalan za a zaunar da su, a faɗa musu, a ilmantar da su game da stoma nan, sai a ba su. So in dai yana ganin fuskan su, yana ganin ana zaune, ana nishaɗi, ana lafiya, babu.
Amma wani za mu ce shi wannan aikin stoma ɗin a kowane asibiti ne ake yin shi, koko akwai asibitoci na musamman da ake yin wannan aikin?
Shi aikin ostomy nan gaskiya yana buƙatan asibiti ne wanda suka ƙware da suke da ƙwarewa ta musamman shi, saboda ma musamman aikin colostomy da ileostomy yana buƙatan wayanda suka ƙware. So za a yi yawanci dai a yanayin namu muna cewa babban asibiti, specialist ko asibitin teaching hospital, yawanci inda za su samu asibitoci ne wanda an san cewa akwai ƙwararrun ma'aikata, likitocin fiɗa da za su taimaka, su ne za su yi aikin su buɗe stoma ɗin.
Amma akwai wasu alamomi da ke nuna tun da wuri cewa ya kamata a yi ma marasa lafiya shi wannan ostomy ɗin?
Yawancin alamomin da suke nuna da yana buƙatan ostomy ɗin shine cutar da yake sa toshewan hanya ta asali. So shi dai ba zai nuna ce ma ostomy ɗin yana wannan ba, kawai alamomin cutar da ke damun mutum ne shine zai nuna ma cewa eh, to ya kamata wannan in ba a yi wani abu ba za a samu matsala. So amma manya-manyan wannan ɗin ostomy ɗin yawanci aikin zaɓi ba aikin zaɓi ba ne. Ba za mu iya cewa kawai muka ga wani za a ce za ma wannan, dole dai sai an duba an gani. Shine in an duba wasu hanyoyin an ga babu dama, ba a samu an samu abin da ake buƙata ba, shine za a yi ostomy. So alamomin da ke nuna cewa kana mutum yana jiki yana kashi da jini wani lokaci ko fitsari da jini yana fara ba mu cewa eh, wani abu akwai matsala a wajen hanya, a wajen sashin shi na hanji ko na fitsari, ko kuma mu ga yana samun ciwo mai tsanani, maybe masu ciwo zazzaɓi da zazzaɓi da zai sa a samu toshewar hanji, ko kuma a samu rage nauyin jiki, kaga mutum ya a lokaci kaɗan ya rage nauyi, ya zama wannan ɗin shi, nauyin jikin shi ya yi ƙasa.
Ya rame kenan.
Ya rame sosai. Ka san cewa dai wannan ba ramewan lafiya ba ne, na rashin lafiya ne. Shi ma yana nuna cewa eh, lallai za a duba a bincike a gani me matsalar.
Amma shi kamar yadda kai magana, shi idan mutum na kashi ɗin nan da jini, za mu ce akwai wasu larurorin da sukan sa haka. Amma wane irin gwaje-gwaje kuke yi ku tabbatar a'a, shi wannan laruran ne na ostomy?
Wannan dai zaɓin ya fara nuna cewa mutum yana kashi da jini, yawanci za mu iya cewa bari ma in mutum ya haura shekara 40, abin da ke farko da za mu fara tunani shine cutar daji. So zai mu fara gwaje-gwaje, mu fara mu sa shi ya yi hoton ciki, babban hoto da za mu ci da ake cewa CT scan. So in yayi hoton za mu gani in dai akwai shi cutar, za mu fara bashi shawara, mu ce ga abin da zai, in dai ba a samu an yi shi da gaggawa ba, zai iya kaiwa a yi stoma ɗin nan.
Amma su likitocin da ke duba masu wannan, za mu ce likita ɗaya ne ko kuna haɗa gwiwa ne, likita wannan zai duba nan fannin, wannan zai duba nan fannin? Duba da na ji ka ce akwai na yanda kaman shi abin ya kasu na ostomy ɗin da colostomy da wannan. Za mu ce likita ɗaya ne ke duba mara lafiya ko kuna da haɗin gwiwan likitoci?
A yawanci ana da haɗin gwiwan likitoci, saboda akwai dai na colostomy da ostomy da ileostomy, yawanci mutum ɗaya, likita ɗaya yana iya wannan, general surgeon zai iya wannan magana. Amma kin ga na urostomy, shi wannan Likita ne da ya kware a sashen fitsari hanya. So za a yi wannan. Sai kuma su ma su hoton da za mu tura su, dole dai za mu tura likitocin da suke ɗaukan hoto suka iya karanta hoton da aka ɗauka. Shi ma muna haɗa kai da su da likitocin da suke taimakawa na psychological support, su ma ana haɗa kai da su kowa da kowa. Sai kuma su ma nurses ɗin da za su taimaka su in an yi aikin da za su yi jinyan mara lafiyan, su ma ana da haɗawa. So haɗin kai ne dai, dole sai an samu, ba mutum ɗaya ba ne yake yi.
Amma likita, shi wannan ostomy ɗin zamu ce yana da takamaiman jinsin mutane da yake kama, za mu ce maza ko mata ko yara ko tsofaffi ko kowa yana iya samun wannan matsalar?
Gaskiya kowa yana iya samun matsalan nan. Dama dai cutar da ya shafi mutum ne, kamar yadda muka faɗa a farkon fara tattaunawar mu, muka ce za a iya samun maybe daga nakasan haihuwa ne mutum yaro ya samu cewa duburan shi ba ta rufe ko ba ta aiki, ko kuma a samu maybe an samu wani tsananin rauni, maybe an yi hatsari ko wani wannan an soki mutum a ciki. So ba yaro ba babba ba, kowa tana samun shi, babu.
Babu yaro. Amma idan duba da wasu zaka ga ciwon, zamu ce ciwon yana nuna kanshi da wuri ne, saboda zaka ga wasu sanda za su zo an riga an kai mataki na ƙarshe da ba wani irin iya taimako da za a iya bayar.
Yana nuna kanshi da wurin wani lokaci, amma wani lokaci mutane za su ga cewa kamar kawai ƙaramin abu ne, tunda kafin a ce da yi hanya ta toshe gaba ɗaya, kin ga dole kaɗan kaɗan zai dinga. So wani lokaci za ka ga kamar cewa ka je bayan gida ka ɗau lokaci baka fito ba, so zaka na zata kawai dai kawai wannan ne, kana samun constipation ne, ba wani abu ne mai tada hankali ba, ko kuma kana fitsarin jini, zaka zata maybe ko ka ci wani abu ne ka yi wannan. So in ka bar shi ne baka je asibiti ba an duba an ga me matsalan, so wani lokaci sai ga mutane sun zo a lokacin da lokaci a ƙurarren lokaci.
Amma likita, idan aka fada cikin shi wannan na ƙwararren lokaci ɗin kenan wanda sai daga ƙarshe aka samu wani, akwai wani taimako da kuke iya, akwai wani taimako ko dabara da kuke iya ma mara lafiya, ko dai sai dai a ce da kaga wani ban asibiti zaka ce zaka ga an kawo mara lafiya, sai dai a samu makusantan shi a ce sai dai sai haƙuri, za a iya dai taimakon shi har lokacin shi yayi, ba a maganin da za a iya yi?
Yawanci dama an dai suka zo a ƙwararren lokaci, matsalan ya zo, za a iya taimakon da za a iya mai bayarwa shine zai fi ana mayar da hankali ne inda za a fi aikin gaggawa a ceto rayuwan shi, a ceto rayuwar mara lafiyan, yanda daga toshe wanda aka samu na hanjin da kuma ko infection, sepsis, ko kuma za a yi jinya mai taimako da yawancin za a na ba su, shine muke kira palliative care ɗin nan. Idan cuta ta daɗe a jikin mutum, sai a yi stoma ɗin yanda dai zai samu dama ya sauƙaƙe rayuwar shi, ya sauƙaƙe rayuwar mara lafiyan, tunda in dai ciki na kumburi, dole dai zaka na jin zafi, zaka na jin da zaka na ba sakewa, ba wannan. So dole za a ma dai shi ma a dan samu dai kasancewa kana wannan yawan ciwon yayi ya an sauƙaƙe ma rayuwa. Sai kuma ana tallafi mai ƙarfi yanda za a ba da tallafi na tunani da za a tura mutum zuwa psychologist, sai su ba shi, su zauna da shi, da kuma magunguna da zai rage zafi.
Amma likita, duk da dai ana daga mana hannu cewa lokacin mu ya kusa, menene, ta yaya za mu ce wannan stoma ɗin, za mu ce tana shafar rayuwa, musamman rayuwar mata? Za su iya ci gaba su haihu da su samu ciki har su haihu da wannan stoma ɗin a cikin su? Sannan ya mu'amalar su ta aure da mijinsu, komai za su iya ci gaba yadda kowa ke yi?
Yawancin masu stoma suna iya komawa ga mu'amalar su na yau da kullum, mu'amalar aure yadda ya kamata. Su ma babu wani Babu wani damuwa. Kawai yana da mahimmanci ne za a zauna da za a samu a kira wanda abokan zaman su, a yi musu, a ba su, a tattauna da su, a buɗe musu, a ba su fahimtarwa. So in aka ba su fahimtarwa shine za su iya ɗaukan ciki, za su yi haihuwansu, za su babu wani damuwa da zai da stoma ɗin shi zai yi wannan zai janyo musu. Za su yi mu'amalan su na yau da kullum babu ba tare da wani nakasa ba.
To likita, cikin koda saƙon 2 ne, za mu so ka ba masu kallon mu shawara. Wani shawara za ka ba su game da wannan cuta, wannan larurar ostomy ɗin? Mutane za ka ga suna kyamata, suna tura mutane, wanda hakan yake sa wasu tsoro ma da kunya da tsoron yadda al'umma za su kalle su, ya sa su kasa fitowa su faɗi suna da ciwon har su mutu da shi ma.
So shawara ta ga waɗanda ke ɓoye kansu saboda tsoron kyamar al'umma shine mu ce su san cewa yana wannan aikin yana da wuya, amma dai za su san cewa ciwon rayuwa tafi muhimmanci. Yadda ake cewa dai, kamar yadda muke magana, lafiya ita ce uwar jiki. Babu kada su sa tsoro ko wani kyamata ya sa su ba su zo asibiti sun nemi taimakon gaggawa ba. Su kuma mutane muna ba su shawara su mutane kamar su masu wanda aka ba suke tare da masu ostomy su karɓe su hannu hannu biyu, su rungume su, babu wani kyamata, babu wani, ba cuta bane da za su ɗauka su ce ko in sun zo kusa da su za su
Ba iya Ba cuta bace, hanya ce ta jinya, ta neman lafiya.
ba iya ɗaukan su.
To madalla dakta, mun gode ƙwarai da lokacin ka da ka bamu. To masu kallo, a daidai wannan lokacin za mu dasa aya a shirin namu. A madadin waɗanda suka taimaka shirin namu ya zo muku, a madadin shi bakon namu, ni Safiya Isa Aminu nake cewa mu huta lafiya.